An fara gasar ƙwallon kwando da aka shirya wa ƙungiyoyin ƙwallon kwando na matasa daban-daban a jihar Kano. Gasar da ake mata taken gasar cin kofin shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon kwando na ƙasa Ahmad Musa Kiɗa, wato AMK Basketball Championship. A wasannin farko da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon kwando ta Bakaba Blinks sun yi rashin nasara a hannun Kabuga Warriors da ci 36 da kuma 31. Sai wasa na biyu da aka yi shi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kwando ta Elevators da kuma Ahmadiyya, inda Ahmadiyya suka samu nasarar doke Elevators da ci 56 da kuma 36. Zondas kuwa doke Paki Warriors suka yi da ci 39 da kuma 20. Ana sa ran za a ci gaba da fafata wannan wasa har zuwa ranar 21 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. Ƙungiyoyi takwas da za su fafata a gasar an raba su zuwa gida biyu da suka haɗar da rukuni na farko Kabuga Warriors, Bukavu Blinks, Tudun Wada Warriors, Ƙofar Mata Dragons, sai rukuni na biyu da ƙunshi Elevators, Ahmadiyya, Zondas da kuma Paki Warriors. Hukumar lura da wasannin ƙwallon kwando ta ƙasa ta sanar da ranar da tawagar 'yan wasan ƙwallon kwando na ƙasa za su shiga sansanin ɗaukar horo da hukumar ta bayyana ranar 23 ga wannan wata na Nuwamba a matsayin ranar da za a fara ɗaukar horon. Sakatare janar na hukumar ta NBBF, Afolabi Oluwayemi Olabisi, shi ne ya sanar da hakan. Ya kuma ƙara da cewa daga nan ne ake sa ran tawagar ta Najeriya za su tashi zuwa birnin Kigali na ƙasar Rwanda, inda a nan ne za a fafata.